Canza rayuwa na iya zama kamar da wahala, amma yakan zama dole don cimma burinku da kuma samun rayuwa cike da farin ciki da gamsuwa. A cikin wannan bidiyo za mu ga matakai guda bakwai masu sauƙi da kuma za ku iya ɗauka don canza rayuwarku. Don haka ku kwantar da hankalinku sannan ku shirya domin gano yadda za ku canza rayuwarku a yau. Mataki na farko shine sanin halin da kake ciki yanzu. Ya kamata ka saka tunani a cikin rayuwarka ta yanzu ya take, me ke tafiya a cikin rayuwarka, me bai tafiya, me kake buƙatar samun ci gaba a ciki da dai sauransu dai. Amma duk wannan ba zai faru ba sai ka tsaya ka karanci kowane fanni a cikin rayuwarka. Kowane fanni ka tsaya ka karance shi daidai yadda ya kamata. Fannoni na rayuwa suna da yawa, ina nufin ɓangarori na rayuwa, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren soyayya, ɓangaren lafiyar jikinka da ma dai sauran ɓangarori na rayuwarka gaba ɗaya. A nan karatun da za ka yi musu shine, misali ka ɗauki ɓangaren kasuwanci. A cikin kasuwancin naka ya al'amura ke tafiya a ciki, wani ci gaba kake samu, waɗanne matsaloli ne waɗanda kake aikatawa a ciki da dai sauransu dai, ka gane kowane abu a ciki. Daga baya sai ka wuce ga ɓangare na biyu wanda shine ɓangaren soyayya, daga baya ka wuce ga ɓangare na uku har zuwa ƙarshe. Idan ka gama wannan, a wannan lokaci kana da tabbacin cewa kowane fanni na rayuwarka ka riga da ka karanta shi, kowane fanni ka san ga kurakuran da kake a ciki ga kuma irin cigaban da kake samu a ciki. Idan ka san wannan, abin zai zo ma da sauƙi domin kurakuran da kake aikatawa a cikin kowane fanni yanzu zaka nisance su ne domin kada ka ƙara maimaita su. Idan kuma akwai wani ci gaba ne wanda kake samu a ciki, to zaka riƙa maimaita abin da ke saka maka, abin da ke baka ci gaba a ciki ne. Mataki na biyu shine ayyana manufofinka. Mutane da yawa yanzu a cikin rayuwa ba su san inda suke ba, sannan ba su san inda za su ba, ba su da wani buri a cikin rayuwa. Idan kana cikin irin waɗannan mutane, sai ka wayi safiya ka riski kanka inda baka so ba, sai ka wayi safiya gashi kana riƙe da abin da baka so samu ba, sai ka wayi safiya gashi abubuwan da baka so suna faruwa a cikin rayuwarka, to su ne ke faruwa a cikin rayuwarka. Duk wannan yana faruwa ne sabida baka da wani buri a cikin rayuwa, baka san inda kake ba, sannan baka san inda zaka ba, ga kanan ga kanan. A matsayinka na mutum, abin da ke bambanta ka da sauran dabbobi gaba ɗaya shine hankali. Kai kana da hankalin da zaka iya tunani akan abin da kake so, akan abin da baka so, akan abin da ya kamata a ce kayi, akan abin da bai kamata a ce kayi ba. To dai kasance ke baka amfani da wannan hankalin naka domin gano abubuwan da kake so da kuma abubuwan da baka so a cikin rayuwarka. A nan sai mu saka ka cikin layin dabbobi, abin da ya shafi tunani. Ga yadda rayuwar dabba take, idan ta waye safiya abin da take buƙata shine ta samu abinci da ruwan sha, tana numfashi, shikenan ba ta da wani buri a cikin rayuwa. Ko kuma kun taɓa jin an ce gashi rago yana da burin ya zama likita, gashi zakara yana da burin ya zama malami. Babu duk wannan, mu ne kawai 'yan adam muke iya samun wannan, samun fikira domin yin tunani mai nisa. Duk wanda bai amfani da hankalinsa domin yin tunani, za mu saka shi cikin layin dabbobi. Mataki na uku shine ka danna like a kasan wannan bidiyo. Danna. Ok, mataki na uku shine canza halaye, gano munanan ɗabi'u sannan ka canza su zuwa kyakkyawa. Canza ɗabi'u yana da wahala, sannan idan kuka bincika kowa daga cikinmu yana da wasu munanan ɗabi'u waɗanda yake a cikin rayuwarsa. Takan iya wa tsakaninka ne kai da masoyinka, takan iya wa wurin aiki ne, takan iya wa tsakaninka ne kai da Allah. A taƙaice, a cikin kowane fanni na rayuwarka idan ka bincika za ka samu akwai wani fanni inda kana aikata wasu ɗabi'u waɗanda bai kamata ba a ce ka yi su. Lokaci yayi da za ka canza su. Munanan ɗabi'u idan kana da su mutane ba za su ƙaunace ka ba, kowa zai guje ka ta hanyar munanan ɗabi'unka kawai. Ba ku lura ba, yanzu idan mace tana da kyau kan gaske, abu guda da zai iya sawar a raina ta shine idan kasance ba ta da ɗabi'un ƙwarai, idan kasance ɗabi'unta ba masu kyau ba ne, idan kasance ba ta iya mu'amala ba da mutane, idan kasance mu'amala ta tare da mutane ba ta da kyau, wannan abu ne zai sa a fara ƙyamarta. Daga lokacin da ka fara canza munanan ɗabi'unka zuwa kyakkyawa, za ka ga cewa mutane sun fara ƙaunar ka a ko'ina, ko'ina za a yi ta ambaton ka cewa kai na ƙwarai ne. Tsakanin mutum biyu, abin da zai sa a ce wannan na ƙwarai ne, wannan shi kuma mugu ne, ta hanyar duba da ɗabi'unsu ne kawai. Ta hanyar ɗabi'unsu ne ake iya tantance wannan na ƙwarai ne, wannan ba na ƙwarai ba ne. Idan wannan ya kasance shi ne yake da kyakkyawan ɗabi'a, sai a ce shi ne na ƙwarai. Wannan idan ya kasance na da mummunan ɗabi'a, sai a ce shi ne an mugu, shi ne abba na ƙwarai ba. Ɗabi'u suna da matuƙar amfani musamman idan kasance ka iya canza su zuwa kyakkyawa. Mataki na huɗu shine Ɗaukan kulawar lafiyar jikinka da kuma lafiyar kwakwalwarka. Me ake nufi da lafiyar jiki? Lafiyar jiki shine abin da ake iya gani a siffarka, ma'ana siffarka yadda kake. Shi kuma ta ya za ka iya ɗaukar kulawar wannan shine ta hanyar motsa jiki, ta hanyar yin wasan ƙwallo ko kuma wasu dai wasanni na motsa jiki waɗanda za su iya sawar kana cikin ƙoshin lafiya a kowane lokaci. Ta hakan ne za ka iya ɗaukar lafiyar jikinka da kuma cin abinci wanda yake na ƙwarai, ba wai abinci wanda zai cutar da kai ba daga baya. Ita ko lafiyar ƙwaƙwalwa shine abin da ba za ka iya gani ba, amma ta ake iya gane lafiyar ƙwaƙwalwa shine ta hanyar mu'amalarka da mutane, ta hanyar yadda kake magana, ta hanyar yadda kake ɗaukan sauran mutane da kuma ta hanyar yadda kake idan wasu abubuwa suna faruwa a cikin rayuwarka. Misali, idan wani mummunan abu ya faru a cikin rayuwarka, halin da zaka kasance a ciki, matakin da zaka ɗauka ya danganta ne da lafiyar kwakwalwarka. Idan kasance kana da lafiyar ƙwaƙwalwa wadda take ta ƙwarai ce, ma'ana ka san abubuwa da dama, ka san da cewa idan wannan abu ya faru ga abin da zaka yi, sai ka ga cewa duk abin da ke faruwa a cikin rayuwarka ka san yadda zaka tafiyar da shi. Duk wannan sabida kana da lafiyar ƙwaƙwalwa wadda take ta ƙwarai ce. Mataki na biyar shine koyi sabbin abubuwa. Mutane masu ban mamaki a cikin rayuwa su ne waɗanda suka san abubuwa da dama. Idan ka ga cewa ka rasa samun ci gaba a cikin wani fanni na rayuwarka saboda baka da sani ne akan shi, duk abin da zaka shiga idan ka koye shi, idan ka san abubuwa da dama a ciki, wannan zai sa ka yi saurin isa inda kake so. Amma daga lokacin da kana son ka fara wani abu sannan baka da wani sani a kai, baka da wani isasshen ilimi domin fara shi, abin zai baka wahala. Wataƙila ma ba za ka taɓa yin nasara ba a ciki. Koyi sabbin abubuwa a cikin kowane fanni wanda kake buƙatar samun ci gaba a ciki. Ta hakan ne kawai za ka iya ci gaba. Mutane masu ban mamaki su ne waɗanda suka san abubuwa da dama. Zan ɗau misali a kaina. Idan aka gabatar da ni da kuma wani wanda yake shekarunmu ɗaya ni da shi, sai aka ce ku zaɓi mutum guda tsakaninmu. Da yawa daga cikinku za su zaɓe ni ne. Dalili shine saboda ni na san abubuwa da dama. Duk wanda ya zaɓe ni ya san da cewa ni zan ƙara shi ne gaba a cikin rayuwarsa saboda na san abubuwa, saboda ina da abin mamaki. Amma shi kuma wannan saboda shi bai san komai ba, ko da ka zaɓe shi me zai ƙara ka da shi? Don haka ni ne za ku zaɓa. Zan gaya muku wani abu, mata suna masifar ƙaunar mazajen da suka san abubuwa da dama a cikin rayuwarsu, saboda ta san da cewa idan ta kasance da kai za ta koyi ababe da dama a cikin rayuwarta fiye da a ce ta kasance ne da wani wanda shi bai san komai ba. Daga lokacin da ka koyi ababe da dama a cikin rayuwarka, sai ka ga cewa ƙofofi da dama a cikin rayuwa suna ta buɗe maka, sai wadda kai niyyar shiga. Yanzu ni ɓangaren mata ban da wata matsala. Abin da ma baku sani ba shine na kori mata da dama a cikin rayuwata, wanda har yanzu ma ina ci gaba da haka. Sai ku ga kowace yarinya tana son ta kasance da ni, kowace sai ta ɗau lamba ta ta turo min sako, da ƙarshe sai ya ce tana so wai in kasance saurayinta, ta kasance budurwata da sauransu dai. Ni kuma abin baya birge ni irin haka sosai, saboda ba kowace mace bace ke birge ni. Me yasa mata da yawa suke gudu bayana? Saboda na san ababe ne da dama a cikin rayuwa, kowace tana son koyon sabbin abubuwa. Domin koyon abubuwa da dama waɗanda mutane da yawa ba su sani ba, yana da kyau in yi ma magana akan Duniyar Ilimi. Duniyar Ilimi wuri ne da na buɗa shi a cikin Telegram, inda a can muna koyon ababe da dama ne a ciki, wanda yanzu ma ina kan canza tsari ne, zan kawo wani tsari wanda zai birge kowa daga cikin waɗanda suke ciki. Tsarin shine zan ba mutane damar yin tambayoyi akan kowace matsala ta rayuwarsu. Mutum duk matsalar da kake da ita ka je kawai kai tambaya, kuma zaka samu amsa wadda zaka gamsu da ita daga baya. Ba sai na yi muku jawabi mai yawa ba akan Duniyar Ilimi, ga duk wanda ya shiga zai ga abin da a ciki kuma tabbas ba zai so ya fita ba. Na yi muku magana akan Duniyar Ilimi, amma sai dai ta ya kuma zaka iya samun shiga a cikin Duniyar Ilimi? Abu na farko da zaka yi shine ka jawo application na Telegram. Bayan ka jawo shi, ka buɗe account a ciki. Yadda ka san kana buɗe WhatsApp, haka ne zaka buɗe number ka ce kawai zaka saka, can gaba sai ka saka sunanka. Kana gama wannan, a saman wannan video akwai wani link da na aje, ko kuma a ƙasa akan comment akwai wani link wanda na aje wanda kana danna shi zai kai ka ne can a cikin Duniyar Ilimi. Ku gaggauta saboda ba zan ɗauki mutane da yawa ba, ba na so mu yi yawa a ciki. Waɗanda suka riga shiga su ne za a riga ɗauka. Mataki na shida domin canza rayuwa shine koyi cewa a'a. Mutane da yawa na fama da wannan matsala a cikin rayuwarsu, rashin cewa a'a ga abin da ba sa so. Idan mutum ya zo wajen ka ya tambaye ka wani abu, ko kuma dai akwai wani abu wanda ake so a yi ma, to ko da kai baka so wannan abu ba, baka iya cewa a'a ba, saboda kana tsoro idan ka ce a'a, shi wanda ka ce ma a'a ba zai ji daɗi ba, kana tsoron cewa zaka bakanta masa. Don haka don ka faranta masa sai ka ce eh, alhali a'a ne kai ka so. Abin da ma baka gane ba a cikin wannan shine daga lokacin da ka ce wa mutum eh, alhali a'a ne ka so ka ce masa, To a wannan lokaci kai ka faranta masa ne, kai kuma ka bakanta ma kanka. Zaman kana ce masa eh ne, amma kai kuma kana ce ma kanka a'a, saboda a cikin ranka ka san da cewa a'a ne kamata ka ce, a'a ne kamata a ce ka gaya masa, amma baka yi wannan ba saboda kana tsoron ka kuntata masa. Mataki na bakwai domin canza rayuwa shine daina magana a bayan mutane. Na san da cewa wannan na faruwa a ko'ina. Sai ka ga mutum a lokacin da yake nan ba a maganarsa, daga lokacin da ya bar wuri nan take sai a fara maganarsa. Shin baka taɓa tambayar kanka ba me yasa a lokacin da yake nan baka maganarsa, sai bayan idonsa ne kake maganarsa? Kuma duk wanda kake magana a bayansa, tabbas kana bayansa ne, baka iya kamo shi ba, yayi ma nisa, ya ci gaba sosai a cikin rayuwa, ya fi ka komai. Saboda da a ce kai ne a gaba da shi, da a gabansa zaka zo kai magana. Tsoron me zaka shi na magana a bayansa? Saboda ka san da cewa baka da ƙwarin gwiwa, saboda ka san da cewa baka da izzar da zaka iya zuwa a gabansa kai magana ne. Kenan kaga duk wanda kake magana a bayansa yana gaba da kai ne. Ba ma duk wannan ba, yin magana a bayan mutum zaman kana cin naman sa ne, matuƙar dai gigar sa ne kake, ma'ana haramun ne.